بهذا البلد ووالد وما ولد.
Allah ya ce uqsimu bi hadha albalad, ina rantsuwa da wannan gari, wa walidi wa ma walad. Wannan garin da Allah ya rantsa shi ne Makka da aka a cikin shi. Sannan Allah madaukakin sarki ya kira gari ne na aminci da zaman lafiya.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد وهذا البلد الأمين. Sannan Allah ya kira ta gari da albarka ayat da aka karanta yanzu, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin. To wannan Ka'aba, ja'ala lakum ka'bata al-bayt al-haram, ga ta Makka. Sannan maqam Ibrahim, wattakhidhu min maqam Ibrahim
واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Kana ɗaukar gaba da mutum da maqam Ibrahim, wani sai dai ya karanta ayar Qur'ani ko ya gani a talabijin.
ومن دخله كان آمنا.
Sannan wanda ya shiga wannan garin ya aminta. Kana jin labarin Safa da Marwa, kai yanzu kana cewa an jima ba zan je haram, za ka je masa za ka ga Marwa.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Ruwan Zamzam sai dai a kula mana a leda a gida a gora, mutum ya roƙo a bashi. Kai yanzu idan ka je sai ka cika cikin ka da shi, babu Zamzam a kan so. Duk wata ni'ima da Allah ya ajiye wa bayan sai ajiye. To mu kiyaye martaba, mu kiyaye kiman zaman mu a wannan gari, musamman shabab, abin da ya shafi mukhaddirat, kada mutum ya kuskure ya lalata da rayuwarsa. Amma da shi zai wa'azi ba da wa'azi ba. Ni yanzu ɗalibi ne a jami'ar Islamiyya a nan Madinatul Munawwara. Malam su ne malamin da na kan zo aikin hajji, mu zo mu ta wa'azuzzuka. Lokacin da Allah ya kawo jarabawa ta corona, ina ta addu'a, na zuciya na da kuma mamlaka. Kawai sai aka fitar da sunayen wanda za su samu kwamfani, sai Allah ya kaddara akwai suna na. Ina yi wa Allah godiya akan wannan. Da na kan zo a matsayin cikin tawagar masu wa'azi, amma sai na rakiya ne a matsayin na ɗalibi. Malam shi ne gagarumin wa'azi na shabab, shabab matasa. واغتنم الشباب قبل رأس أن يبيض، فإن الدنيا تدار كل أن ينقض. Mu ribaci kuruciyarmu, mu ribaci lokacinmu, mu kiyaye martaban wannan gari kamar yadda iyayen da kakanninmu suka kiyaye, suka yi martaba, suka yi kima. Sanadiyyar su aka zo aka haihu a nan, ya zama muna da kima. To don Allah mu kiyaye wannan martaba da Allah ya ba mu ne matasa. Sannan wanda ya rayu akan abu da haka zai shi ne duk wanda iyayen da kakanninmu da sun zamanto suna da alaƙa da masallaci, sun damu da addini, ana martaba su. Mu tun lokacin kuruciyar su da ba an gane kuma ba da tashi a tashi shi ba ne wanda ya tashi a kan abu haka zai kuma. Allah ya saka matasan mu da alkhairi. Allah kuma ya ba mu ikon kiyaye ni'imomi da dukkan ya yi mana. Da haka zan gabatar da shi Imam Abubakar Bala Gana, shi ne daraktan ilimi gaba ɗaya na jihar Plateau ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah. Sannan babban ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa ne sosai. Iya da gidajen mai, gidajen mai. Ni dai na san kamar guda bakwai a Najeriya. Banda tireloli, shi abin burgewa shi masu da aure, shi zai gina masallaci, shi zai ƙayatar da ita, shi zai ɗauki nauyi. Sannan dukkanin kafafen yaɗa labarai da ake sa, in an gama a ce wani ya ɗauki nauyin karatun malam wani, shi sai dai an gama a ce malam wani ya ɗauki nauyin karatun shi. Allah ya ƙara masa albarka. Kuma mutum ne mutawazi da na bashi da Allah ya ce malam ka zo nan kai mana goron sallah a wannan gari na Makka, in Allah ya kawo kar ka tafi. Ya ce kuma zai ƙara sati guda ne, lalle sai ya cika wannan alƙawarin. Allah ya mishi albarka. Da haka zan gabatar da shi da ana rama shi Malam Musa Injil ɗan Fulani, in ka gashi akwai kiwon shanu. Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara albarka. Tare da shi, shi ma wani bafulatani ne, kar ku ce gana. Allah ya ƙara albarka. Allah ya mana albarka. Na yi mana kowa da ya muku albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ